Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai akwai bayanai daga dama akan teburi na a daidai wannan gabar, duba da cewar za mu tattauna dangane da abubuwa daga sassa daban-daban. Yayin da abubuwa ke ci gaba da faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa, ake ci gaba da musayar 'yan wasa, ake ci gaba da yarjejeniya, 'yan wasa suke ci gaba da tabbatar da ficewarsu daga jerin ƙungiyoyi, ƙungiyoyi suke ci gaba da tabbatar da adabo da 'yan wasa ke yi daga ƙungiyoyinsu a daidai wannan gabar. Kazalika ga kuma wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA da aka kammala, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta bar makomanta a hannunta na ganin cewar ta lashe jerin manyan kofuna guda uku a kakan wasa guda, inda take shirin bin sahun Manchester United na ganin ta zo daidai da tarihin da Sir Alex Ferguson da ƙungiyarsa ta kafa a shekarar 1999. Za mu yi duba na tsanaki dangane da wannan wasa, yayin da za mu shiga kasuwar 'yan wasa mu duba abin da yake faruwa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Ga bayanai daga Real Madrid da sai su ci gaba da fitowa, tunda mai horas da 'yan wasan Real Madrid Carlo Ancelotti ya gana da manema labarai dangane da ƙungiyar da ma makomarsa. Kazalika za mu ji bayanai da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, yadda akwai bayanai nan ma, yayin da mun samu tabbaci daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dangane da makomar Lionel Messi, yayin da Barcelona take ci gaba da dakon hukunci da Lionel Messi zai yanke dangane da makomarsa a daidai wannan gabar. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci, yayin da idan duka kasance tare da ni za mu yi ɗauraya dangane da waɗannan abubuwa gaba ɗaya, har ma za mu yi wato ɗauraya dangane da wasu abubuwan da ban faɗa ba a daidai wannan gabar. Mu faro daga wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta lashe wannan gasa gabaki ɗaya bayan ta doke Manchester United da ci 2-1 a wannan kara da suka yi. Ilkay Gundogan daƙiƙa 12 kacal ta ɗauke shi kafin ya zira ƙwallo a wannan karawa. Manchester United ta mayar da martani ta hannun ɗan wasan ta Bruno Fernandes a bugun da kasi mai tsaron gida. Aka yi 1-1 aka tafi hutun rabin lokaci. Bayan an dawo, Ilkay Gundogan ya ƙara zira ƙwallo ƙungiyar ta Manchester City, inda City ta lashe wannan kofi na gasar ajin FA na ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Wannan wasa, kamar yadda faɗa, dama za a ɗebi 'yan kallo kuma zai ƙayatar. Amma bayani na gaskiya shine ban sani bayan da kai ka kalli wasan, amma ni a abin da na gani shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din ta cancanci yabo na musamman, wanda ina ganin shine dalilin da yasa bayan karkare wannan wasa ma baka ji 'yan adawa daga sassa daban-daban suna sukan ƙungiyar ta Manchester United saboda wannan rashin nasara da ta ba. Don kowa ya tsammanin cewar Manchester City, sakamakon irin rawar da take taka a baya bayan nan, idan ka dube ta a gasar zakaru ta doke kungiyoyi irin su Bayern, ta doke Real Madrid, a gasar ajin Premier ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, duk wanda ya shiga gaban ta karya wuyansa kawai take yi. Amma Manchester United ta zo har ta riƙe ta a wannan wasa, wanda daga ƙarshe ƙungiyar ta Manchester United din har ta kusa warware ƙwallon da Manchester City ta zira, ƙwallon da ɗan wasa Alejandro Garnacho yunkurin zirawa kafin a karkare wannan wasa. 'Yan wasan Manchester United din sun riga sun fahimci salon da shi mai horaswa ke son su taka. Idan ka dubi bayanin yadda yake, shi yasa suka ba da ƙalubale wa tawagar ƙungiyar ta Manchester City, duk da cewar zaka iya cewa ai 'yan wasan Manchester City akwai gajiya tattare da su, sun taka wasanni da dama a kwanakin baya bayan nan, amma duk da haka fa da wasanni da dama da suke taka wanda kuma suka taka suke fitowa suke duke abokan karawansu a duk lokacin da suka samu dama. Kuma idan kai la'akari da cewar a 'yan kwanakin baya bayan nan 'yan wasan City sun samu hutu tun baya da ya tabbata cewar sun lashe gasar ajin Premier, Pep ya yi ta hutar da wasu daga cikin fitattun 'yan wasansa, kuma hakan ya ba shi dama na ganin cewar 'yan wasan sun kasance cikin ƙoshin lafiya don su tunkari wannan babban wasa. Shi yasa nake ganin wai ma a ce 'yan wasan Manchester City akwai gajiya a jikinsu, kamar abin ya dan fita daga cikin bayanin da yake akan teburi gaskiya a daidai wannan lokaci. 'Yan wasan Manchester United sun cancanci na musamman dan sun dakatar da Manchester City, sun tare su gabaki ɗaya, kuma mai horaswan salon da ya amfani da shi Erik ten Hag din ta kai masa a daidai wannan gabar. Dama ka sani City za ta mamaye ƙwallo kuma ta mamaye. 'Yan ƙananan damammaki da United take samu su ne kamata ta yi amfani da su, ta yi amfani da ɗaya daga cikinsu. Alejandro Garnacho ya so ya amfani da ɗaya, amma sai dai haƙar United ɗin bata cimma ruwa ba dangane da yunkurin da shi Alejandro Garnacho a daidai wannan lokaci. 'Yan wasan United sun iya ƙoƙarin su. Mataki na gaba a daidai wannan lokaci wa Manchester United shine ƙungiyar ya kamata ta shiga kasuwa ta yi cefane. Goyon baya Erik ten Hag yake buƙata don ganin ya kai wannan ƙungiya ga mataki na gaba gaskiya. Dan yayi iya abin da zai iya da wannan tawaga na 'yan wasa da yake da shi, duk da cewar a mafi akasarin lokuta fitattun 'yan wasansa sun yi ta samun rauni, wanda hakan ya ta bashi ƙalubale. Amma a halin yanzu lokaci yayi kuma.
Kuma dama ta samu Erik ten Hag da Manchester United na ganin cewar sun kashe kuɗi sun ƙara inganta wannan tawaga don ganin sun shiga cikin jerin ƙungiyoyi da ka iya guga kafaɗa da Manchester City a kakan wasa mai zuwa. 'Yan wasan United irin su Casemiro 'yan wasa ne wanda a kowane lokaci dama suna taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar. Suna buƙatar tallafi ne na ganin cewar an samu irin su guda biyu, uku, huɗu a cikin tawagar don ganin sun kai ƙungiyar ga mataki na gaba. Marcus Rashford ɗan wasa ne wanda idan ka saka shi a gurbin lamba 9 mafi akasarin lokuta ɓata yake a wasa. Yana buƙatar ɗan wasa lamba 9 wanda zai zo shi kuma ya je ci gaba da taka leda a ɓangaren gefe tare da su Jadon Sancho da kuma Anthony. Kuma ga ɗan wasa Anthony Martial zai bar ƙungiyar, lokaci yayi da United gaskiya ya kamata ta shiga kasuwa ta ƙara inganta tawaga a daidai wannan lokaci. A ɓangaren tsaron ba, idan har mai tsaron baya wato Harry Maguire bar ƙungiyar, ina ga nan ma buɗe ƙofa ne na ganin cewar ƙungiyar ta ƙara cefanin wani ɗan wasan baya a daidai wannan lokaci wanda zai zo tallafa mata. Kuma Harry Maguire fitansa zai zama riba ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda a yau ma mun ga tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ko in ce ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax a halin yanzu Jurrien Timber, wanda a kakar da ta gabata United ta yi yunƙurin ɗaukarsa, shi ma ya kalli wannan kara da United ta da Manchester City a filin wasa na Wembley. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance, amma fa dole ne Manchester United ta ce fano mai tsaron raga. Dole ne United ta ce fano mai tsaron raga. David De Gea ya tafka kurakuran da ya kamata a ce Manchester United ta yanke hukunci ko tana so ko ba ta so ta ƙara cefano mai tsaron raga wanda zai zo ya ƙalubalanci David De Gea a cikin wannan gurbi na lamba 1 gaskiya. Dan a irin salon da Erik ten Hag yake so ya amfani da shi, David De Gea ya nuna gaza a wannan kakar, magana ta gaskiya. Kurakuran da bai kamata a ce yana tafkawa babban ƙungiyar Manchester United ba su ne kurakuran da David De Gea yake tafkawa. Ya kamata United ta ɗauki mataki dangane da David De Gea, ta cefanar da shi, ta kawo wani wato mai tsaron raga wanda zai zo tallafa mata matuƙa gaskiya idan ka dubi lissafin yadda yake. Za dai mu jira mu gani, amma bayani na gaskiya shine dole United ta kashe kuɗi idan har tana so ta goga kafaɗa da Manchester City a kakar wasa mai zuwa. A ɓangaren City kuwa, ta ci gaba da ajiye fatanta na lashe gasanni manya guda uku a wannan kakar, tun da gashi ta doke Manchester United ta lashe gasar na cin kofin FA idan ka dubi lissafin yadda yake. Dama ga Pep Guardiola a ƙarshen mako mai zuwa na ganin cewar shi ma ƙungiyarsa ta samu nasarar lashe gasar cin kofin zakaru kamar yadda ya faɗa, dole ne ƙungiyar ta lashe wannan babban gasa. 'Yan wasa irin wasu Ilkay Gundogan 'yan wasa ne waɗanda dama za su iya yanke hukunci a kowane wasa. Kuma idan ka dubi wasan gabaki ɗayan wasan United, saboda irin ƙoƙarin da suka yi, nagartan 'yan wasa ne ya sa aka doke su a wannan karawa. Dan ba su da 'yan wasa irin su Ilkay Gundogan wanda za su yanke hukunci akan wasanni da suke fafatawa. Shine matsalan da United ta samu. Idan ka duba tsakiyar fili ga Kevin De Bruyne wanda Fred ya matse shi, ya yi ta binsa a cikin wannan wasa, ya yi ta binsa har ya hana shi taɓuka wani abin kirki. Kaga ai United din ta yi ƙoƙari gaskiya. Kawai bayani shine 'yan wasa, wato kowane ɗan wasa nagartan 'yan wasa ne ya kai ga aka doke Manchester United din idan ka dubi bayanin yadda yake. Amma City ma fa ta taka muhimmiyar rawa a wannan kakar, kuma fatan ta na lashe manyan kofuna uku yana nan. Ilkay Gundogan kamar yadda ka ji ya kafa tarihi inda ya zama ɗan wasan da a tarihi shine ya fi zira ƙwallo da wuri a gasar cin kofin FA wasan ƙarshe dakika 12 da fara wannan wasa, Gundogan ba tare da ɓata lokaci bai zira wannan ƙwallo. Za mu jira mu ga Manchester City da Pep Guardiola dangane da abin da za su aikata a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, kafin kuma mu san shirin ƙungiyar ta Manchester City na tunkaran kakan wasa mai zuwa, tunda tuni ma ta fanta ma kasuwar 'yan wasa take shirin cefano dan wasa Mateo Kovacic na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Za dai mu jira mu gani. Mu tsallake karawar Manchester United da Manchester City, duba da cewar a daidai wannan lokaci da zarar an karkare wannan wasa, Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan City ya yi kalamai dangane da makomar wato Ilkay Gundogan wanda kontraginsa a City zai kare. Pep da ya bayyana cewar ƙungiyar dole ne ta sabunta kontragin wannan dan wasa na ganin ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar. Barcelona, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da AC Milan su ne jerin kungiyoyi uku da suke buƙatar Gundogan da zai taka musu leda. Amma fa ko kai ne mai horoswa Pep Guardiola, idan har ka kalli irin rawar da dan wasa Ilkay Gundogan ya taka a wannan karawa, dole fa ka canja tunani, ka sake tunani dangane da makomar wannan dan wasa na ganin ka wato ajiye shi a wannan ƙungiya saboda muhimmancin sa. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance Pep Guardiola da Manchester City, wanda ya bayyana cewa dole ne su yanke hukunci su tsabunta kontragin wannan dan wasa na ganin ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar saboda muhimmancin sa. Kazalika ko idan har za mu yi duba na tsanaki dangane da kasuwar ta musanyar 'yan wasa ne, mu dangana PSG. Sergio Ramos, tsohon dan wasan baya kuma kaftin ɗin Real Madrid, ya tabbatar da cewar zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da zaran ƙungiyar ta karkare wasan da take fafatawa a gasar cin kofin Ligue Wasan ta na ƙarshe da Clermont Foot. Wannan shine zai kasance wasan ƙarshe da Sergio Ramos zai murza ƙungiyar ta PSG, inda ke shirin adabo da ƙungiyar. PSG ta ajiye masa tayin kontragi akan teburi, amma sai dai Sergio Ramos ya yanke hukuncin cewar adabo da ƙungiyar shine rufin asirinsa. Ya riga yanke hukunci, kuma a daidai wannan lokaci ya tabbata cewar Sergio Ramos ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Dan wasa Sergio Ramos dai tuni bayanai suka nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG ficewar da ya daga cikinta, kungiyoyi daga yankin ƙasar Saudiya sun fara nuna sha'awarsu na ganin ya zo ya murza musu leda a daidai wannan lokaci. Za an bayyana cewar dai dan wasa Sergio Ramos din zai yanke hukunci dangane da makomansa nan da wasu 'yan kwanaki tare da iyalansa a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani, amma bayani na gaskiya shine PSG a daidai wannan lokaci dai da alama kamar yadda ta faɗa, damuwanta shine ta gina tawaga tare da matasan 'yan wasa na asalin ƙasar Faransa, kuma haka yasa take buƙatan Kylian Mbappe ci gaba da kasancewa ƙungiyar, wanda tuni ya tabbatar da haka, ga kuma Randal Kolo Muani da take buƙatan cifanowa, da kuma William Saliba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda take zawarci. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance yayin da 'yan wasa suke ta adabo da ƙungiyar ta PSG. Har yanzu a PSG ita ma a hukumance ta tabbatar da cewar Lionel Messi ya yi adabo da ƙungiyar bayan karkare karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Clermont Foot, wanda shine wasan ƙarshe da Messi zai fafata wa ƙungiyar ta PSG a tarihinsa na Murza Leda. Messi ya mika saƙon godiya tare da wato yabo na musamman ƙungiyar ta PSG da kuma lokaci da suka bashi na contracting da suka ba dan wasan ya murza musu leda shekaru 2 a ƙungiyar ta PSG. Messi ya mika saƙon godiya kuma ya PSG fatan alheri inda yake ficewa daga ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Tabbas Messi ya fuskanci gwagwarmaya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona idan a wato PSG ka afuwan, idan ka dubi lissafin yadda yake gaskiya. Dan tun zuwansa ƙungiyar, fatan ƙungiyar shine ta lashe gasar cin kofin zakaru, amma sai da hakar ta bai cimma ruwa ba. An yi ta sukansa dangane da rashin taka rawar gani da ya dinga ƙungiyar ta PSG. Wasu ma sun ce damuwar sai lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ne, da zaran ya lashe wannan gasa shikenan. Ya lashe gasar cin kofin duniya, abubuwa ba su tafi yadda ya kamata ba. Gashi da Messi ya tabbata cewar ya bar ƙungiyar ta wato PSG. Kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana gefe tana kallo kuma tana jiran a sa mata dan ganin cewar ta kawo wannan dan wasa. Kungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia su ma suna sanya idan su dangane da wannan al'amari, yayin da Inter Miami daga gasar cin kofin MLS na ƙasar Amurka tana sanya ido akan Lionel Messi dan ganin cewar ita ma ta duba damammaki da take da shi dan ganin ta kawo wannan batacce kuma mashahurin dan wasa gasar cin kofin MLS ta ƙasar Amurka. Za dai mu jira mu gani da abubuwa za su kasance dangane da makomar Lionel Messi a ƙungiyar ta PSG, duba da cewar tuni ana da ƙungiyar ta PSG a daidai wannan gabar. Kazalika dai mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a halin yanzu mu dangana ƙasar Ingila, birnin Liverpool. Bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewar dan wasa wato Alexis McAllister, jami'insa wato mahaifinsa kenan, zai dangana birnin Liverpool domin tattauna da ƙungiyar ta Liverpool na ganin cewar an kammala kulla dukkan wata yarjejeniya da ake buƙata dan dan wasan ya rantaba hannu kan kontragi ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a ƙarshe. Alexis McAllister dan wasa ne wanda Liverpool take nuna sha'awa a kansa tun bayan gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, kuma da alama dai a halin yanzu lokaci kaɗan ya rage kafin ya tabbata cewar dan wasan ya dangana ƙungiyar ta wato Liverpool a daidai wannan gabar. Ana sa ran a mako mai zuwa dan wasa Alexis McAllister na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton din zai dangana wato ƙungiyar ta Liverpool ya zama mallakinta, inda bayanai suka tabbatar da cewa zai sanya riga mai lamba 10 a ƙungiyar ta wato Liverpool kenan a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci dai idan muka wato dangana ƙasar Sifaniya, mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Idan muka dangana ƙungiyar ta wato Real Madrid a daidai wannan lokaci, mu dubi bayanai da ke fitowa. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya gana da manema labarai. A tattaunawar da ya da manema labarai ya dubi abubuwa da dama, kama daga makomar ɗan wasa Karim Benzema, yunkurin Real Madrid na cefano ɗan wasa wato Harry Kane, tattaunawa da yi dangane da sabunta kontragin Brahim Diaz, da kuma bayan wannan tattaunawa da yi mun ga bayanai sun fara fitowa dangane da kalamai da shi mai horaswa Carlo Ancelotti. A tattaunawa da yi da manema labarai, Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mahukunta a Real Madrid suna jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar, kuma a shirye na ganin cewar a kakan wasa mai zuwa ya inganta abubuwa tare da ƙungiyar ta Real Madrid. A cewar mai horaswa Carlo Ancelotti, yana sa ran cewar wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar, kamar yadda tabbatar, za su yi adabo da ƙungiyar ta Real Madrid dan ganin sun dangana sabbin kungiyoyinsu, wanda hakan ke ƙara bashi ƙwarin gwiwar cewar Kakan wasa mai zuwa zai kasance kakan da 'yan wasan Real Madrid din za su taka rawa fiye da yadda suka taka a wannan kakar. Dan gaskiya Real Madrid ta yi gwagwarmaya musamman a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Bayan kalaman da yana cewar wasu daga cikin 'yan wasan Real Madrid din za su bar ƙungiyar. Bayan waɗannan kalamai dai, cikin ƙanƙanin lokaci muga Real Madrid ta sake bayani a hukumance cewar Mariano Diaz ya yi adabo da Real Madrid. Dan wasa Eden Hazard shi ma ya tabbata cewar ya fice daga ƙungiyar ta Real Madrid. To fa ba ɓata lokaci, Real Madrid a daidai wannan lokaci tana ci gaba da sallaman 'yan wasa dan ganin cewar ta buɗe ƙofa sabbin 'yan wasa da za ta ce fano. Dama dan wasa Mariano Diaz kam ya zo ne kawai ya dan karɓi 'yan kuɗaɗensa, ya huta, ya kuma ci kofuna, dan kofuna 13 ya lashe tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, abin da zai baka mamaki. Ba wasu wasanni yake taka ba, amma yana nan a cikin togar. Za a ɗauke shi a kai shi duk inda yake buƙata, kuma a ƙarshe in an lashe kofi a ɗauki wato lamban yabo a makala masa a wuyansa na ganin cewa shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da suka tallafa wa Real Madrid din. Amma yanzu komai ya zo ƙarshe. Eden Hazard ko a lokacin da ya dangana birnin Madrid, zaka ce ƙungiyar ta ce fa wani mashahurin dan wasa wanda ka iya zama ɗaya daga cikin 'yan wasa masu muhimmanci wa Real Madrid nan da shekaru 5 ko 6. Amma dan wasan ya ba da kunya gaskiya. Tun bayan rauni da ya samu a karawar Real Madrid da PSG, wanda a wannan wasa dan wasan ya fara nuna abin da ya taho da shi daga birnin Madrid din, daga wato birnin London, daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya kawo birnin Madrid din. Tun bayan wannan wasa da ya samu rauni, shikenan Hazard kawai girma ya ci gaba da yi, yana cin abinci a birnin Madrid, yayin da a ƙarshe a halin yanzu gashi ya tabbata cewa ya adabu da ƙungiyar. Abubuwa dai ba su tafi yadda Eden Hazard yake fata ba. Wataƙila dama ga ɗan wasa Vinicius Junior ɗauki riga mai lamba 7 ya ci gaba da taka leda a ƙungiyar ta Real Madrid, ko kuma ɗan wasa wato Kylian Mbappe ya ƙara tabbacin cewar makomarsa tana nan a Real Madrid, duba da cewar wannan riga riga ne na ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda yake ganin cewar 'yan wasa ne mashahurai a duniya, wanda yake son bin irin sahun da suka bi a duniyar ƙwallo, wato Cristiano Ronaldo, wanda ya sanya wannan riga a Real Madrid. Eden Hazard ya yi adabo da Real Madrid kamar yadda bayanai suka tabbatar a halin yanzu. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya tabbatar da cewar Fran Garcia, dan wasan baya, wato zai kasance sabon dan wasa da Real Madrid za ta ɗauko a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a yunkurin da take na inganta toganta. Dan wasa ne wanda yake taka leda a gurbin lamba 3, kuma ci gaba ne da Real Madrid ko shakka babu idan ka dubi bayanin yadda yake, kuma idan ka dubi yadda dan wasan yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano, yayin da dan wasan yake dawowa ƙungiyar a daidai wannan lokaci zai zo ya tallafa mata dan ganin ta inganta abubuwa a kakan wasa mai zuwa. Carlo Ancelotti ya yi kalamai dangane da makomar Karim Benzema. Dan wasa Karim Benzema dai a halin yanzu bayanai suna ci gaba da kai kawa dangane da makomarsa, inda Ancelotti ya bayyana cewar Karim Benzema ya kamata a ce ya jingine takalmansa na murzali da ne a Real Madrid, ba wai ma ya adabu da ƙungiyar ba a daidai wannan lokaci. Kaga idan ka kalli faifan bidiyo da muka yi a wato baya bayan nan, zaka ga cewar kusan bayanin ya so ya haɗe kenan. Carlo Ancelotti yana son dan wasa Karim Benzema ya zauna a Real Madrid, amma Karim Benzema yana son barin ƙungiyar saboda tayi mai romo da yake kan teburinsa halin yanzu. Amma dai za mu jira mu ga yadda abubuwan za su kasance a daidai wannan gabar. Carlo Ancelotti ya ce Benzema yana da sauran kontragin shekara guda, kuma yana fatan cewar dan wasan zai karkare wannan kontragi kafin ma idan zai adabo da ƙungiyar ne fice daga ƙungiyar. Yayi magana dangane da makomar Harry Kane, dan wasan Tottenham wanda kungiyoyi da dama a nahiyar Turai suke zawarcin sa, Manchester United, Bayern Munich, gashi kuma Real Madrid din a halin yanzu, amma sai dai ya ki ya ba da wani bayani inda ya bayyana cewa wannan dan wasa mallakin Tottenham ne, kuma ba zai wato ko shi ba zai ji daɗi mai horas da 'yan wasan wani ƙungiya ya fito ya magana dangane da makoman ɗaya daga cikin 'yan wasansa a daidai wannan lokaci. Kazalika kamar yadda kaci, mai horaswa Carlo Ancelotti ya yi furuci dangane da makomar dan wasa Brahim Diaz, yayin da ya tabbatar da cewa Real Madrid za ta tattauna don ganin cewa ta inganta kontragin wannan dan wasa da ya je murzali da a matsayin aro ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan a kakar da aka karkare a daidai wannan lokaci. Kazalika ko idan muka tsallake bayanai da ke fitowa dangane da ƙungiyar ta Real Madrid a halin yanzu, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Bayanai dai sun tabbatar da cewar mai horas da 'yan wasan Atletico Madrid din Diego Simeone ya yi maraba da dawowar Joao Felix, kuma ya bayyana cewar Joao Felix yana da gurbi a cikin tawagar ƙungiyar ta Atletico wanda zai taka muhimmiyar rawa a wannan ƙungiya. Joao Felix dan wasa ne wanda kamar yadda ka sani ya dangana birnin London ya murza leda wa Chelsea, gashi yanzu ya dawo ƙungiyar da take da mallakinsa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Za dai mu jira mu gani. Wani lokaci ba kalaman masu rasuwan ba ne abin yadda, sai an jira an ga abin da masu rasuwan za su yi dangane da waɗannan 'yan wasa. A daidai wannan lokaci na ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.